بهذا المحضر ولتعطه بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, shugabanni masu girma, musamman shugaban zama, magajin garin Nufe, Maulana Professor Sheikh Ahmad Abdallah, da mai girma sarkin dawakin Nufe, Alhaji Abubakar, da sauran ahalin wannan gida mai albarka, gidan dangi, da kuma manyan malamai, musamman Maulana Sharif Saleh, wanda ya gabatar mana da muhadara qayyima a cikin janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya fito mana da wasu lu'alu'an ilmoma da sirrin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ajiye cikin adadin bakwai, wanda wannan bakwai ɗin, kamar yadda Maulana Sharif ya faɗa cewa ƙofofin wuta guda bakwai ne, lallai haka Alƙur'ani ya tabbatar mana. Kuma akwai wata latifa har wa yau a ciki, yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya ƙofofin wuta guda bakwai. Da ya ɗauki ɗan adam, sai ya sanya duk ɗan adam a gabar shi bai isa ya saba wa Allah ba sai da gaɓoɓi guda bakwai. So da haka sai ya zama na waɗannan ƙofofin na wuta, Allah ya aje representative ɗinsu a jikin gaban ɗan adam. Kowace gabar da za ka iya saba wa Allah da ita, to ɗayan cikin bakwai ce. Da haka wannan yana isuwa zuwa ga wata latifa da ke nuna mana cewa waɗancan ƙofofin guda bakwai, idan kana so Allah ya katange ka daga ɗaya daga cikinsu, ma'ana dukkaninsu ya zama Allah ya tseratar da kai daga su, to ka kiyaye gabbai guda bakwai na jikinka, ka tabbata ba ka saba wa Allah da ɗaya daga cikinsu ba, shikenan ka riga ka tsira. Waɗannan gabbai guda bakwai, na farko harshe. Wannan harshen da ake ganin shi ɗan ƙarami, amma fa shi ne akhtar shay a jikin gabar ɗan adam, shi ne mafi haɗarin gaba a cikin gabbai. Shi yasa malamai suka ce kowace gaba an fiddo ta a fili, banda harshe sai da aka yi masa marufai guda biyu manya saboda haɗarin shi. Da leɓe marfi ɗaya ne na harshe. Kamar ana so a ce maka leɓe bai isa ya tsare haɗarin harshe ba, sai aka yi wani marfi, misali ka ce wani marfi ne na bakin ƙarfe, shine haƙura. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi wa Sayyidina Abu Dharr al-Ghifari wa'azozi da nasihohi, ƙarshe sai ya ce masa: "Kuffa alaika hadha, ka kame harshenka." Sayyidina Abu Dharr ya ce: "Ya Rasulullah, a inna lamu'akhadhuna bima natakallamu bihi? Wai cikin abin da ma muke magana da shi, ɗan kalmomin da muke furtawa, shi ma Allah yana kama mu da laifi?" Manzo Allah ce: "Thakilatka ummuk, fa hal yakubbu an-nasa ala wujuhihim aw ala manakhirihim illa hasaidu alsanatihim." Wannan "thakilatka ummuka" yana daga irin wuraren da masu koyon karatu a kamus ba a gaban malamai ba kafafuwan suke zamewa. Domin na taɓa jin wani Daga cikin irin waɗannan mutanen da sunan da'awan malanta.
Magana a fagen ilimi su riƙa kula da irin waɗannan. Yanzu kamar sai ka duka a nan, ba za ka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zagi Abu Dharr da irin wannan zagin ba, ba za ka bari haka ba. Sai ka ummuka, sai dai ka wani abu kamar irin hadisin can na tunkahul mar'atu li arba'in, wanda ƙarshe ya ce fa alaikum fa alayka bi zati dini taribat yadaka. Taribat yadaka anan shi ma dole sai ka duba fassarar da za ta fi dacewa da muhalli. Sai manzo Allah ce masa sakilat ka ummuka wa hal yakubbu an-nas ala wujuhihim aw ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim. Ai kamar ka ce manzo Allah ya ce masa ai duk abin da yake kai mutane wuta su tafi akan fusakunsu ko akan hancinansu, ba abin da yake kai mutane wuta da wuri mafi haɗari kamar harshe. Ka ji gaba ta ɗaya da ake safar Allah da shi. Hanyar da ake bi a kiyaye harshe shine a mai da shi ɗanye akan zikirin Allah. Wani sahabi ya zo ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, inna shara'i al-islami qad kathurat alayya fadullani ala amalin atashabbathu bihi. Qala la yazalu lisanuka rataban min dhikrillah. Yace ya Rasulullah, shari'a ta musulunci ta yi yawa a kaina, umarnin ya yi yawa. Yau in an saukar da umarni an ce mu yi kaza, da an jima ma sai a ƙara cewa mu yi wani abu, gobe ma sai a ƙara cewa mu yi wani abu, wato umarnin ya yi yawa. Ya Rasulullah, ko za a faɗa mun wani abu guda ɗaya wanda idan na riƙe duk alkhairan zai tattara mini? Sai in nace akan guda ɗaya kawai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai guda ɗaya. Ka mai da harshen ka ya koma ɗanye a cikin ambatan Allah. An san ma'anan harshe ya koma ɗanye a ambatan Allah? Ka je makaranta ka samu yaron da ake koya makaratu. Idan aka laƙana masa karatun yanzu, za ka ga yadda yake ta maimaitawa baya bari. Wai saboda shi ɗan koyo ne, yanzu harshen ɗanye ne bai bushe ba, da aka yake ta maimaitawa. Sai manzo Allah ce ka mai da harshen ka kamar ɗan koyo akan zikiri. In kai haka ka kiyaye harshe. Akwai illoli da yawa waɗanda daga harshe ne, kuma wannan harshe kamar da na faɗa akthar shay, domin wani mawaƙin Laraba na cewa ko yaƙi kaga ana yi, asalin abin da ya haife shi harshe ne, maganar baki ne. Fa innal harba awwaluhu kalamu. Ko yaƙi ka gani yarin tafe duniya, da za ka bi zaren a hankali za ka gane cacar maka aka fara. Saboda harshe yana da haɗari. Gaba ta biyu da ake samun Allah tabaraka wa ta'ala da ita shine idanuwa. Shi yasa Alqur'ani yace kullil mu'minina yaghuddu min absarihim, ka gaya wa mu'minai su dirintse idanunsu. Ma'anan shi ma kaga ido, saboda shi yake taimakawa harshe a hadari, shi ma sai aka yi masa marfi, shine wannan makircin. Amma da yake shi harshe ya fi ido haɗari, sai zama marfin harshe guda biyu, marfin ido guda ɗaya. Amma bayan su ba gaban da aka marfi, sai dai wanda zaka wa sutura ka sutura da kanka. Shi kuma idanu, duk abin da Allah ya haramta karka kalla. Wasu malamai sun ce ibadar da za ka yi da ido Allah ya baka lada guda huɗu ce. Ko da yake wannan dai kawai sun faɗa ne, in an bi diddigi za a iya iske sun fi haka. Aka ce idan nan naka ko dai ya zama ka yi amfani da shi ka kalli Alƙur'ani. To mujarradin ka ɗauko Alƙur'ani kawai ka sa idan ka kana kallon baƙaƙen Alƙur'ani, aikin lada ne kake da ido. Ko kuma ka kalli fuskar malaminka ko mahaifinka ka ji daɗi, wannan ma aikin lada ne kai da ido. Ko ka kalli ɗakin Ka'aba Shi ma ibada ce kai da wannan idan. Wato dai duk abin da Allah ya halatta ka kalla, to ka kalla da ido ba. Duk abin da Allah ya haramta, ka rumtse idanka daga wannan. Gaba ta biyu da ake saba wa Allah, shi kuma hadarin ido, zaka iske idan saban hannu ne, mafi yawa ido ne yake ziga hannu ya je yi saban. Idan na kafa ne, ido ne yake ziga kafar ta je ta yi saban. Haka dukkan sauran sako. Daga gaba ta biyu kenan. Gaba ta uku shine ciki. Ya ake saba wa Allah da ciki? Shine a ci haram. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambata mana illar cin haram a cikin wani hadisin shi dogo wanda yake cewa summa zakara rajulan yutilu safara ash'asa aghbara yamuddu yadayhi ila sama yaqulu ya rabbi ya rabb wa mat'amuhu haramun wa malbasuhu haramun wa ghuziya bil haram fa anna yustajabu lahu. So da aka cin haramun, wani hadisi yana cewa kullu lahamin nabata min as-suti fan naru aula bihi. Gaba ta uku da ake saban Allah da ita. Gaba ta huɗu shine al'aura. Wannan shi ma yana cin gabbai da ake saba wa Allah Tabaraka wa ta'ala da su. Gaba ta biyar shine hannaye. Ka je ka taɓa abin da Allah ya haramta ka taɓa, ko ka cuci wani da hannunka da dukkan nau'in cuta. Gaba ta shidda su ne ƙafafu, ka taka da ƙafafuwanka ka tafi ka je ka saba wa Allah. Gaba ta bakwai ta ƙarshe shine kunne, ka ji abin da Allah ya haramta maka ji. To waɗannan ina ta'aliki akan maganar Maulana Sharif, sirrin da ke cikin bakwai da ya kawo mana, mafi muhimmanci mu gane waɗannan gaban guda bakwai da Allah ta'ala ya sanya ajiyarsu a hannunmu, ya kuma ba mu daman tasrifi a kansu. In mun so mu bi Allah da su, ya sa mu aljanna. In mun ga dama mu saba wa Allah da su, ya mana azaba da ƙofofin nan guda bakwai na wuta. Kai ka ce ana so a ce maka ƙofa bakwai ta wuta da ake gaya maka, wuta tana da ƙofa bakwai, ba komai ba ne wannan ƙofar, wannan gaban naka ne guda bakwai. Su ne kawai ƙofar wuta da ake gaya ma. Ƙofar wuta guda bakwai ana nufin gabanka guda bakwai. In ka kiyaye su, ka kulle ƙofar wuta. In ka buɗe su, ka buɗe maka ƙofar wuta. Al'ummar musulmi, a gurguje saboda lokaci, bina'an akan wannan jawabin, ina so in ce mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda muka taru a yau a wannan gida mai albarka, gidan dangi, domin maulidin shi sallallahu alaihi wasallama. Kun san babban saƙon da Annabi Muhammad ya zo mana da shi, kun san babban inda yake so ya kai mu. Yana so wannan wutar da Allah ya halitta ya zama babu rabon ɗaya daga cikin mu a cikinta. Wannan shi ne abin da manzo Allah ya zo mana da shi. Shi ya sanya Alƙur'ani yake faɗa mana daman ko da Annabi Muhammad ya zo, bari ku ji a yadda ya isa al'umma da kuma yadda ya dawo da al'umma. Ya ce wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya isa al'umma gabaki ɗaya sun zo gabar wani ramin wuta, abin da ya rage motsi ɗaya su faɗa. Annabi alaihi salatu wassalam sai ya zo bakin gabar ramin nan, sai ya kare, ya ce wallahi ba zan bari ku fada ba. Duk wahalar da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya sha a wannan rayuwar ta duniya na izayar kafirai da cutarwa, mun san dai duk malamai suna ba mu tarihi. Shekara 23 na ƙarshen rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce. Allah, ko za a kashe man fankan nan in za ta turu? Ko a kashe ta ko a juya ta ta kalli wani wuri. Jazakumullahu khairan. Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shekara 23 na rayuwar shi na ƙarshe, babu wani ɗan adam da Allah ya halitta wanda ya ga izayar da Annabi Muhammad ya gani a wannan shekaru 23.
Amma mun taɓa tambayar kanmu dan me, menene sirri, menene dalilin da yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki dukkan wannan wahalhalun? Wallahi ‘yan uwa musulmi, mu ji da kyau, wannan zai sa mu ƙara dagewa cikin godewa Annabi Muhammad. Wallahi duk ya sha wannan wahalar ne saboda mu al'ummar shi. Wato ya ga za mu faɗa wuta, ya zo ya ce ba za mu faɗa ba. Mutane ba su gane mai yake nufi ba, suka ce dole sai sun faɗa. Ce wallahi ba za ku faɗa ba. Akan wannan ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dukkan wannan wahalhalun, dan kar mu faɗa wuta, dan kar mu faɗa wahala. Shi ya sanya Alqur'ani ya sifanta mana shi: laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim. Shi yasa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama yake gaya wa sahabbai, da Allah mu ji wannan bishara ƴan uwa. Manzo Allah ya faɗa wa sahabbai, amma ba su kadai ba, duk al'umma shi tun daga farkon sahabi ila yawmil qiyamati da mu yake gaba ɗaya. Yake ce mana mu al'umma shi, yace kullukum tadkhuluna aljannata illa man aba. Dukanku kowa sai ya shiga aljanna, sai dai wanda shi ne ya ga dama ya ce ba zai shiga ba. Da Allah mu ji wannan magana. Manzon Allah ya ce kowa sai ya shiga aljanna, sai dai wanda shi ne ya ga dama ya ce ba zai shiga ba. Sahabbai suka ce wa man ya aba ya Rasulullah? Ga aljanna ana kallo, wa za a cewa ga aljanna ce ba zai shiga ba ya ma'aikin Allah? Sai ce man ata'ani dakhala aljannata wa man asani faqad aba. Duk wanda yayi mun da'a, yayi mun biyayya. Dan Allah, ina ɗaliban larabci? Yace man ata'ani dakhala aljanna, ka kallo wannan filin, dakhala aljanna, wanda ya mun biyayya. Annabi ba cewa yayi zai shiga aljanna ba, sai ya ce har ma ya shiga, har ma ya shiga. Ya faɗe shi da fi'ili madi. Me yasa faɗa da fi'ili madi? Ma'ana wannan maganar ba kokonto a cikin ta ne kawai. Maganar Annabi Muhammad ce, shi gwada wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa. Sai ce amma wanda ya saba mini, to wannan shine yake shiga. Har yanzu kaga idan ka bi manzon Allah, shi kuma da'ar Annabi Muhammadu, ku tsaya ku je da take. Ya faɗa ce idza amartukum bi shay'in fatu minhu mastata'tum wa idza nahaytukum an shay'in fantahu. Yace idan na umarce ku da aikata wani abu, to ku yi barakin gwargwadon abin da za ku iya. Shi ya sanya ƙofofin shiga aljanna suke da yawa. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yana faɗa a cikin tafsirin shi a suratul Tauba, yace Allah ta'ala ya sanya ƙofofin shiga aljanna a buɗe, kuma ya sanya su hanyoyi daban-daban. Yace a tausayi da nufin Allah bai ce sai ka haɗa hanyoyin duka ba sannan za ka shiga aljanna. Ya ce a'a, kowace hanya guda ɗaya idan ka gani, inda za ka riƙe ta ka kyautata, to za ta kai ka aljanna. Sai ce dalili, shi aikin alkhairi horewa ne na Allah, ba dole ba ne abinda ya hore ma wannan zai iya ya zama shi zai hore ma wancan. Bari in bada misali. Akwai bawan da zaka ga shi a wurin shi azumin nafila ba wahala bane a wurin shi kwata-kwata. Yadda azumi wasu ke gani yana da wahala, akwai wanda a wurin shi ba wahala kwata-kwata, kamar wasa ke ɗauka azumi. Amma wannan bawan da zaka ce ya riƙa kwana sallah, kila ba zai iya ba. Wani shi kuma ƙiyamun lailin nan ya riga ya maida ta ɗabi'a a jikin shi, ba ma yadda za a yi dare ya yi ka iske shi ya kwanta na bacci, ba zai yi ba, ya riga ya saba kawai. Amma da za ka ce azumi, sai ka ga ya sare, ba zai iya ba. Wani kawai abin da Allah ya hore masa, ya ba shi wadata, Yana taimako na masu mabukata kawai, domin wannan point muhimmi, ka zama kana taimakon mabukata. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam farkon da wahayi ya zo masa yana gari Hira, Jibril ya zo ya same shi, ya saukar masa da ayoyi 5 na farkon suratul Alaq. Da ya dawo gida, tarta'idu fara'isu ko yana karkarwa, ya ce wa iyalin shi Sayyida Khadija, "Zammiluni, zammiluni, rufe ni, rufe ni." Ta ce, "Me yake faruwa?" Sai ce, "Ina zato yau na samu gamo a inda nake ibadan nan, wani abu ya same ni." Sai da Khadija ta ce, "Wallahi," mu ji wannan maganar, "wallahi la yukhzika Allah." Ta ce, "Ya Rasulullah," lokacin ba annabin Allah ba ne a zahiri, ta ce, "Ya Muhammad, wallahi Allah ba zai taɓa tozarta ka ba." Mu riƙe wannan point. Ta ce, "Wallahi na rantse Allah ba zai taɓa tozarta ka ba, Allah ba zai kunyata ka cikin rayuwa ba." Sai ta ce, "Ka san dalilin da yasa na faɗa ma haka? Kana da ɗabi'a guda biyar. Mai ɗabi'an nan biyar ba yadda za a iya kunyata ko a duniya ko a lahira. In dai ka riƙe wannan ɗabi'ar biyar, ba kai ba jin kunyar duniya, ba kai ba jin kunyar lahira." Allah ya ba mu iko. Zan faɗe su kamar yadda sai da Khadija ta faɗa. Dukkan mu kowa sai wa kan screening, wacce yake yi, wacce ce bai fara ba, yaushe zai fara. Na farko ta ce, "Innaka la tahmilul kalla wa tasilur rahima wa tuksibul ma'duma wa taqri dhaifa wa tu'inu ala nawa'ibil haqq." Shikenan. Tace, "Ya Rasulullah, ɗabi'unka guda biyar, wannan ɗabi'ar mai su baya jin kunya ko duniya ko lahira. Na farko, tahmilul kalla, kana ɗaukar nauyin wanda ba zai iya ɗauka ba." Ya kuka gani kuwa? Shi kuma manzo Allah nauyin duniyar nan duk ya ɗauke mana, kuma nauyin duniyar ba na zamani ɗaya kawai ba, tun daga farkon halittar da Allah ya wa duniya kaf ila yawmil qiyamati, manzo Allah shi ya ɗauke wannan nauyin. Kar ka ɗauka wai daga aiko shi manzon cewa ya ɗauke nauyi. Annabi Muhammadu shine wanda da Annabi Adamu yayi laifi a aljanna, Allah ya sauko da shi ƙasa. Yayi da aka sauko da Annabi Adamu ƙasa daga sama ba, sai da ya shekara 300 bai iya ɗaga kanshi sama ba saboda kunyar Allah yake. Yana kuka, yana hawa, yana neman Allah ya yafe masa. Ka sanya aka yi Allah ya yafe masa? Tawassuli yayi da Annabi Muhammad. Yace, "Ya Rab." Kaga nan ma akwai wata nukta muhimmiya. A duk lokacin da wani mu yake da buƙata, sai a ce ga ismi kaza, ka ja kafa dubu kaza, wani a bashi ya daɗi ku 10,000 kaza, wani a bashi hasbunallahu 100,000 kaza, wani a bashi la haula har miliyoyi ana ja. Ko kun san dalili? Mun yi nesa da Allah ne. Annabawa ne ke kusa da Allah, da salihan bayan Allah da ke kusa da Allah, da sun kira Allah da harafi biyu sai buɗe musu ƙofa, sai ko wani buƙata. Duk annabin Allah yana roƙo Allah da harafi biyu ne kawai, Rabb, ya Rab, shikenan, Rabbi. Ka je ka duba du'a'ul anbiya, ba annabin da zaka ji yayi wata addu'a ba da Rabbi ba in banda Annabi Ayyub, a Annabi Yunus, wa dhannuni idh dhahaba mughadiban fa zanna an lan naqdir alayhi fanada fi zulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Shi kadai. Amma sauran duka zaka ji Annabi Adamu yana rabbana zalamna anfusana, Annabi Nuhu yana rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyara. Duk annabawa zaka ji haka. To da haka sai ya ce, "Ya Rab, inni as'aluka bi haqqi Muhammadin an taghfira li." Ya Ubangiji, ina roƙonka Dan darajar Annabi Muhammadu ka gafarta mu. Allah ya ce masa, Adamu, ya ka san Muhammadu tun ban halicce shi ba? Ya ce, ya Ubangiji, ai da ka halicce ni ka busa min rai, ina ɗaga idanuna na kalli al'arshi, sai na ga ka rubuta sunanka da sunan Muhammadu. Tun lokacin na haddace a kwakwalwata, duk wanda ka haɗa sunanka da nashi, to ba ƙaramin abu halitta ba ne a wurinka. Ni Muhammadin nan ko ma dai wane ne, ina roƙonka albarkashi. Allah ce na yafi maka. Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi. To kun ji manzo Allah ɗaukan nauyin shi tun kan ya zo wannan duniyar a zahiri yake ɗaukan nauyi. Shi ne tace innaka latahmilul kalla, ɗaukan nauyi. Na biyu tace wa tasilur rahima. Yawa, kafin mu wuce, kowannen mu ya tsaya ya ga ɗaukar nauyi wanne zai iya. A nan akwai wani fahimta da sai mun canza shi. Sau da yawa idan an zo maganar ɗaukar nauyi ko taimako ko sadaka, tunanin mutane sai su ɗauka ai da Alhaji wane ake da wane, wato sai ƙwaƙwalwanka ce ta tunanin ai kai talaka ne, ban da kai, da masu kuɗi ake. A'a, kai ma da kai ake. Domin akwai lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce za ka iya samun, bari in misali da naira da kuɗin Najeriya da muka sani, za ka iya samun sadaka da aka yi ta naira 1, ko da yanzu ba naira 1, bari in ce ta naira 10. Za ka iya samun sadaka da aka yi ta naira 10 a wurin Allah ta fi ta miliyan 10, in ji Annabi Muhammad. Sadakan naira 10 a wurin Allah ta fi ta miliyan 10. Ta yaya? Ni ne naira ta 20 tak, ita kadai na mallaka, sai na ga wani shi kuma buƙatar shi ta naira 10 ce, sai na ɗau naira 10 na bashi. Kaga na bashi rabin dukiya ta, 50%, naira 10. Sai wani shi kuma, lokaci ko? Sai wani shi kuma yana da billions, sai kyautar miliyan 10. Sai manzo Allah ce a wurin Allah mai goman nan naira 10 saboda rabin dukiyar shi ya ba da, percentage ake biya yi. Wancan mai biliyan 10 ya ba da miliyan 10, bai wuce 1% ba. Kaga 50% da 1% haka za a rubuta, wannan ya ba da 50% sadaka na dukiyar shi, wannan ya ba da 1%. Ko kai aka ce kai makin, ai ka sa abin da za ka yi makin. To da haka kar ka ɗauka cewa wai in an faɗi ɗaukar nauyi wai sai da attajirai ake. Da ni da kai mu ma akwai abin da za mu iya yi mun yi, wanda za mu iya mun yi. Ɗaya kenan a gurguje saboda time. Na biyu, sada zumunta. Ta ce kana sada zumunta ya Rasulallah. To sai mu kalla dukkaninmu ya muke da zumunta. Sada zumunta, ko wayan nan ka ɗauka ka kira mutum, zumunci ne, tunda Allah ya kawo sauƙi. Ka taka ka tafi inda yake, zumunci ne. Abin murna ya same shi, ka taya shi murna, zumunci ne. Abin jaje ya same shi, ka taya shi jaje. Amma mafi girma shine haƙuri da kau da kai da yafiya, domin zumunci yana yankewa akan ƙananan abubuwan da aka kasa haƙuri. Tsakaninka da ɗan uwanka, ɗan ƙaramin saɓani. Kuma ai mun afuwa da Allah, ina son zan yi sharhin ɗin nan. A sama da kashi 70 cikin 100 na saɓani da ake samu tsakanin kowa da ka gani a duniya, kowa, sama da 70 cikin 100 na saɓanin wannan zato ne, zato ke kawo shi. Kana tare da mutum, kuna mu'amala, misali ran nan kawai sai ka kira shi a waya bai ɗauka ba, sai ka yi masa text message bai reply ba, kawai sai ka yi zato da gangar yayi maka, sai ka kasa haƙuri. To daga nan an fara samun dashe na samun rashin jituwa, amma zato ne, baka san dalilin da ya sa ki ɗauka ba. An taɓa ana ba da labarin wani Da abokin shi, sai shi ɗayan abokin ya samu matsala, aka kai mahaifiyar shi asibiti, sai aka rubuta za a yi mata aiki, kuɗi masu yawa. Sai ya ɗau waya, don bai da kuɗin, sai ya ɗau waya, sai ya kira wani abokin shi wanda yake ganin best friend ɗin shi ne. Ya ce masa, "Wane, muna asibiti, don Allah ina da matsala, ina da damuwa, mahaifiyata ce za a yi mata aiki amma ba kuɗi, banda wanda zan roƙa yanzu cikin ba kai ba. Daga nan zuwa ɗan ƙaramin lokaci likita ce a kawo kuɗi." Ya ce, "Allah ya bata lafiya, Allah ya bata lafiya, insha Allah zai yi wani abu." Ashe shi kuma abokin shi ma bai da kuɗi, amma da aka faɗi kuɗin sai ya ga wayar da ke hannun shi, idan ya sayar da ita zai iya sayan wata ƙarama, kuma ya iya samun rarar kuɗi ya je ya kai wa abokin shi a yi wa mahaifin shi aiki. Da haka nan da nan sai tafi kasuwa, ya cire layin, ya sa wannan wayar talla. Kafin a gama ciniki, abokin ya sake kira, sai ji switch off. Ya ƙara kira, ya ji switch off. Kawai sai ya yi zato, wai abokina dan na roƙe shi kuɗi mahaifiyata a asibiti shi ne zai kashe waya ma in daina samun shi? Sai ya rubuta masa text message na baƙaƙen maganganu, sai tura ma. Daidai ya sayar da wayar, ya sai ƙarama, zai taho ya kawo masa kuɗi a asibiti. Yana sa layi a ƙaramar wayar, sai wannan text message ɗin ya faɗo. Amma bai fasa ba, ya tafi ya je ya kai masa kuɗin. Ya ce, "Ka yi haƙuri, na ga message ɗinka, ka ji abin da ya faru da ka neme ni a waya baka samu ba. Na sa wayar a kasuwa ne don in kawo kuɗin kai sai mahaifinka." So da haka, dan Allah dan Annabi, a tsakaninmu da abokanmu, a tsakaninmu da ƴan uwanmu, a tsakaninmu da kowa, mu riƙa kyautata zato. Ina maimaitawa saboda 70% na saɓani da ake samu zato yake haifar shi. To har zumunci yana ɓaci akan zato. Saboda haka mu kiyaye zumunci. Sauran guda uku ba sai na shiri ba, zan faɗe su kawai. Ta ce sannan duk wanda ba shi da shi kana ba shi, sannan idan ka yi baƙo kana girmama shi, sannan duk wanda ka ga ya shiga wata damuwa, in dai akan gaskiya shiga damuwar, to kai kuwa ba za ka tsaya ba sai ka kafin da shi daga wannan damuwar. Waɗannan su ne ɗabi'u daga cikin ɗabi'un da Sayyida Khadija alaiha salam ta ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za ka ji kunya a duniya ba, ba za ka ji a lahira ba, saboda me wannan ɗabi'un ba zai kunyata ba ko duniya ko lahira. Muna fata Allah tabaraka ta'ala ya arzuta mu da ɗabi'u irin ɗabi'un Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wannan taro yadda aka shirya shi, Allah ta'ala ya ba da lada, Allah ya amsa mana, Allah ya mana tukwici da soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina isar da wannan sako a madadin Maulana Professor Sheikh Ibrahim Ahmad Maqari, wanda dalili na uzuri ya sanya bai samu zuwa ba, amma ya ce in taho, duk da na san ba zan yi rabi kai ɗaya cikin dubun abin da zan yi ba. To amma fa illam yusuwa wabilun fa tallu, wato dai da motsi mene motsi ya fi laɓewa, ko da Hausa sun ce in ba kai ake nema ba. So da haka na zo ne dai a madadin Maulana, yana gaishe ku, yana yi muku fatan alkhairi, yana fata Allah ya amshi wannan ibada kuma Allah ya maimaita mana. Mai girma magajin garin Nufe, Allah ta ƙara ƙara lafiya, Allah ya ƙara yarda, Allah ya ƙara tsare mana ku, Allah ya tsawaita rayuwarku. A mai girma sarkin dawaki, Allah tabaraka wa ta'ala biya dukkan bukatu. Muna yi muku addu'a zahiri da batini, Allah ya tsaya muku cikin tsayawar shi, Allah ya kula da ku da kulawar shi, Allah ya biya bukatun ku zahiri da batini. Duk abin da kuka sanya a gaba, Allah ya zame muku gata wajen sauƙaƙa muku wannan abu. Duk abin da kuke jin tsoro, Allah ya zame muku katanga wajen kiyaye ku daga wannan abu. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya sa ku zama farin cikin al'ummar Bidda, farin cikin al'ummar Naija, farin cikin al'ummar Najeriya, farin cikin al'ummar dukkan musulmi. Duk abin da zai zama ci gaban Naija ne da Bidda da Najeriya, Allah ya kawo ta hannunku. Allah ya zaunar da Najeriya lafiya. Allah tabaraka ta'ala ya yalwata arzikin Najeriya. Shugabanninmu, Allah ta'ala ya riko da hannayensu, ya kimsa musu tausayi da adalci, ya ƙarfafa su, ya tilasta su akai. Allah ya tsare mana su, ya tsare mana su. Barkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ashi, wallahi ka asika zukatanmu, kuma mun sha, mun ƙoshi, muna godiya.